Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba komai ya kamata mutum ya tsaya ya dinga ɓata lokaci wajen yin magana ba. Amma zan yi wannan maganar, ya kai ɗan uwa da kake saurare na, ko bawan Allah ko baiwar Allah da kuke da wata shawara da za ku iya haskawa ku bani game da abin da yake ya kamata na yi. Amma dai na zaɓi yin shiru akan irin waɗannan abubuwa. Yaushe Suleiman ya yi karatu? Ya kai ɗan uwa, wannan tambayan taka ga amsarta. Lokacin da na yi karatu ko nake yin karatu, lokacin da kake tsaye kake kallon Indiyan Hausa ko kake kallon Izzar So, ko lokacin da ka tsaya a daba kuke hira ko ka tafi ƙwallo, to a lokacin na yi karatu ko nake yin karatu. Don na buɗa maka amsar sosai, bari na sake shiga ciki in ƙara fito maka da wani abu a cikinta. Idan ka san ni, ka faɗa min tun daga lokacin da ka san ni zuwa yanzu, a ina kake gani na, a ina muke haɗuwa da kai? Ba zai fita daga cikin abu guda biyu ba. Ko ka ganni a wajen sana'ata da nake kare wa kaina mutunci, Allah yake rufa min asiri ta hanyarta, ko kuma ka ganni wajen abin da yake na ilimi ne. Banda wannan abu guda biyu, da Allah ka faɗa min na uku a inda kake gani na ko a inda ka san ni. Ba kai sa kawo ba. Ni ma mutum ne irin kowa, ina da irin sha'awa da yake cikin raina, wanda ina da abokanai ko ina da waje da zan je na hira. Amma tun tasowar rayuwata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ni hana ni irin wannan ɗin. Ba wani waje da zan je ka sani, baka isa kawo ko waje ɗaya ba da zaka ce gani a wannan wajen na zauna ina hira irin yadda sauran mutane suke yi. Ko ka ce gani ko ka ganni misali irin yadda da yawa zan ga cikin ɗalibai ya maƙale a bakin wata kwana yana hira da wata, har ka je ka dawo ka gama uzurinka yana zaune yana wannan hirar. Ba ka isa ka irin wannan a cikin rayuwarmu ba. Kaga kenan zalunci ne da rashin adalci da kake yi, kake danganta kanka gare ni, ko ka dinga kallon dole sai na yi zama irin yadda kake zama. Tare da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bambanta mu da sauran abubuwa da yawa. Bayan Allah masu albarka, na yi karatu na allo kamar yadda aka sani. An haife ni a garin Kano, a can na fara karatun allo. Allah ya kaddara min dawowa ta ga jihar Yobe, garin Guru. A nan na yi karatu, musamman karatun allo na fara yi. A lokacin ina Kule Ganda na yi makarantu da yawa, amma makarantun da na yi tasirantu da su su ne makarantar Malam Dodo. A wannan makarantar na yi tasirantu sosai. Haka lokacin nan dawo area Buraburin, na yi karatu a wajen makarantu kusan guda shida. Daga cikinsu akwai makarantar Malam Ɗan Ingila, na yi karatu a nan. Akwai makarantar Malam Iliya, akwai makarantar Malam Kwalo, akwai makarantar mahaifin Malam Babangida, Allah ya ji ƙanshi da rahama, akwai makarantar Malam Inuwa. Amma makarantar da na fi tasirantuwa a cikinta ita ce makarantar Malam Ila, wanda har yanzu ina girmama wannan bawan Allah sosai sama da dukkanin sauran mutanen da suke cikin rayuwata. Bayan wannan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara min karatu irin na neman ilimi na almajiranta. Na fara makarantar Mahmud Gumi tun lokacin tana ƙofar gidan shi Malam Labaran, har kuma aka dawo da ita wannan layi na biyu. Shi ma da duk da haka na ci gaba da karatu a nan a cikinta, aka mai da ita ta bene. Na yi karatu sosai a nan a cikin wannan makaranta ɗin. Sannan na yi karatu a makarantar Malam Idris Ibrahim As-Salafi, a makarantarsa ta dare. Na yi karatu sosai a nan ne ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa ni da wanda rayuwata ba za ta taɓa mantawa da shi ba, shine Malam Tahir Ibrahim As-Salafi, wanda aka fi sani da Malam Dadi. Allah ya kyautata alaƙar mu da shi, ya zamanto mana abokin yawo, abokin har cin abinci tare muke yi da sauransu. Wannan alaƙa ce ma ta bayi zuwa ga makaranta da aka buɗe a ƙofar gidansa ko a ƙofar gidansu ta mata da ta yara da kuma ta matasa. Duka wannan alaƙa ne na tasirantuwa. Ban san adadin karatu da muka yi da wannan bawan Allah ba, kuma ban san adadin karatu da muka yi da shi ba. Sannan wannan bawan Allah, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa, yake cewa ya sanya Imam Malik ya zama hujja tsakaninsa da Allah. To haka ni ma Sulaiman na sanya Malam Dadi, Malam Tahir Ibrahim ya zama hujja tsakanina da Allah. Nakan ba shi dukkanin damammaki da shawararsa da duk abin kuma da ya yanke, insha Allah nakan tafi akan wannan shawara ɗin. Sannan bayan wannan karatuttuka da muke da shi ko muka yi, wanda ba zan iya ƙididdige adadin su ba, har a kawo shi wata lokacin muna karatu ya zamto ba lokaci, sai lokacin wankin mota da za a je, to sai mu yi amfani da wannan mintunan mai karatu. Kuma har gobe ba a daina karatu da shi ba, kuma ba a daina neman shawarwarinsa ba.
Sannan na biyu, bayan Allah masu albarka, na yi an sa daura a masallacin FK, wanda dauran nan Allah ya kaddara ni ne ina cikin na farko da aka fara dauran da su, kuma Allah bai taɓa sawa an yi wannan dauran babu ni ba. Ina iya tuna littafin da aka fara yi, wata 'yar risala aka yanko daga cikin littafin Ibn Rajab, bayani fadlul ilmi salaf alal ilmul kalaf. Wannan ina ga ita ce aka fara yin daura da ita a masallacin FK. An yi kan littattafai sun fi 10. To Allah ya kaddara ban yi missing ɗin karatu ko ɗaya a cikin wannan ba. Sannan dukkanin karatuttuka da dawar Dr. Hamza, Allah ya ƙara masa lafiya, yake yi a masallacinsa da wani waje, bai taɓa sa daura shi ma na yi mistake ɗin barin wannan dauran ba. Haka karatu na masallacin Malam Abdullahi Mustapha, Allah ya ƙara masa lafiya, tun daga sanda aka buɗe karatun har yau da ake magana. Yanzu ne ma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara muka shiga muke yin karatu akan na shiga nake karatu a ɓangaren Ƙur'ani wanda yake diploma. To wannan lokaci ne ya mun ƙaranci, to shi yasa ma ba kasafai nake halartar karatun na Alhamis ba, shi ma saboda wannan dalilin ne, amma ban yi kuskuren barin karatu ko ɗaya ba. Sannan daura da duk kake ganin ana sa ɗalibai ko a gayyace su, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara min irin wannan, bana sanya a cikinta. Wannan kenan. Sannan kuma akwai malamai waɗanda duk lokacin da kaina ya kulle na fara daga kan ɗalibai. Ina karatu hatta a wajen ɗalibai wanda muke neman ilimi tare da su. Karatun nan ya shafi wani karatu ne na Ƙur'ani ko wani abu ne dai da yake da ilimi haka. Kaɗan daga cikinsu akwai kamar irin su Malam Tahir, ɗan uwan Malam Babangida, da shi Malam Babangidan, irin su Marra, irin su Malam Albani, su Malam Ziyad haka. Dukansu in wani lokaci buƙatuwa zuwa ga wani abu da nake so ko tambaya ko wani abu da ban gane ba, nakan bibiyo wa'innan bayin Allah ko taya ko in tashi in je in same su domin su haska mu a matsayinsu na ɗalibai abokanan ilimi na. So bayan nan kuma akwai malamai waɗanda muke yin karatu su ma daban da su, kamar irin su Malam Hamza, Allah ka ji kanshi da rahama. Hatta littafin Muwaɗɗa Malik, ina ga da Malam Hamza mun zo babin da yake magana idan kana da mata huɗu sai ka saki ɗaya daga cikinsu, baka da daman ka auri wata sai in ka jira ta gama idda tukunna za ka iya auro wata. To muna wannan babin Allah ya yi wa Malam Hamza rasuwa, Allah ka ji kanshi da rahama, wanda yana da ransa shi ma mun yi karatuttuka da shi a masallatai duka da yake karatun fiqh, su risala, su ahalari da sauransu a dukkanin masallatai. Allah ya kaddara ba ma barin wannan karatun yana wuce mu. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka sa yana aljanna. Irin su karatun su Malam Labaran da nake samun shi wani lokaci ni da shi mai karatu din, musamman da yamma a cikin Anwaru, ko kuma karatu da yake sawa na masallaci irin su Adda'u Waddawa da dai sauran karatunsa, muna halartar wannan. Sanda matsala ta rufe mun, mukan yi waya da shi. Irin su Malam Kamis Ya'u, shi ma duk sanda matsala ta yi, yanzu haka yana ɗaukar mu ɓangaren ilmin tafsir. Bayan nan kuma muna da wannan alaƙar, duk wani abu da ya shige duhu nakan same shi ko na yi waya da shi. Irin su Malam Kalla, irin su Malam Mutaka Tanko, irin su shi Malam Abdullahi Mustapha, irin su Malam Muhammad Musa da dai sauran waɗannan malamai ne. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin karatuna ko kuma inda nake yin karatu, wanda kuma har yanzu ni ɗalibi ne na zaure. Akwai karatuttuka da nake yi sosai akan wannan. Sannan ɗalibi ne a gwamnatance, yanzu haka ina karatu abin da ya shafi ɓangaren Ƙur'ani, wanda muna so mu samu har shaida ta digiri a kai da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So don haka mai tambaya yaushe ne karatu, ba kwa yin tambayar don neman ilimi, kuna yin ta ne don izgili, don tozarta ni da ƙoƙarin wulaƙantar da ni. Irin wannan bayanan ba ni da buƙatar sai na zo na zauna nake muku. In ka isa ko wani yana tunanin ya isa, ga namban waya na nan zan ɗora akan wannan bidiyon insha Allah. Ka same ni, ka kira namban wayan ka mun inkarin duk wani abu da kake da shi na karatu, ko kuma ka tuntuɓe ni ta WhatsApp in tura maka duk wani karatu na littattafai da muke yi. Ka bibiyi karatu ɗin da Allah, ka cire kurakuranka tun da bakin sharri ne da kai, sai ka iya fitowa da shi ka nuna mana lalle kai ka yi karatu. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu. Allah ka sanya mu cikin bayinka na gari. Allah kuma ka wanke mana zukatanmu. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi a cikin rayuwarmu. Inda wani bayanin kuma insha Allah zan dawo na yi, amma dai bana buƙatar irin wannan karatuttuka su zamanto shine abin da zan tsaya yana ɓata lokacin rayuwata da shi. Ina da abubuwa da yawa a gabana da suke jira na. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da ni. Bawan Allah, in ka saurare ni kuma ka ban shawara ta abin da ya kamata na yi a cikin rayuwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.